A jiya Laraba ne 16 ga watan Agusta shekara ta 2023, Sanata Rufa'i Hanga da ke jihar Kano ya biya wa ɗalibai 200 kuɗin karatu da ke Jami'ar Bayero a jihar ta Kano. Sanatan dai ya bayyana cewa dukkan ɗaliban za su karɓi takardunsu na alamar biya da kuma ɗauke da shaidar biyan waɗannan kuɗaɗen domin su cigaba da fara karatunsu a wannan jami'a. Ɗaliban dai sun haɗa da maza da kuma mata da ke sassan na jihar ta Kano. Sanata Rufai Hanga ya bai da misali mai kyau ta fannin taimakon ilimi da kuma tallafawa matasa a sha'anin karatunsu a faɗin Najeriya, wanda za mu ce a yanzu ya kasance sanata na farko da ya fara ƙaddamar da tallafinsa ta fannin taimakon ilimin matasa a jihar ta Kano. Dai abin ya kasance abin alfahari da kuma abin alasan barka, inda ɗaukacin al'umma suke.